Akwai wani wanda aka kama, wanda su aikinsu shi ne su tura mutane, ma'ana 'yan uwansu da suke gudanar da wannan miyagun ayyukan tare, su tura su zuwa bankuna da sauran cibiyoyin da ake hada-hada kuɗi, sai su tsaya nan. Idan suka ga wani ya ɗauko kuɗi masu yawa, to sai su bi shi, sai sun tabbatar da cewa wannan kuɗin an karɓe su ta kowace hanya. So kun ga a wannan yanayi, shi mai wannan kuɗin, in ma har ya kai sai ya rasa ran shi za su amshi waɗannan kuɗin. To tunda aikin su ne suna yi. Sannan yadda za ku fahimci ƙwarewa ta su waɗannan miyagun mutane, shi ya faɗa da bakin shi, ya ce kamin su yi wannan abun a jihar Zamfara, to suna zuwa a jihar Borno, suna zuwa a jihar Bauchi, suna zuwa a jihar Sokoto, suna zuwa a jihar Kebbi. Kuma dukkanin wannan wuraren da suke zuwa ba wani abu ke kai su ba face irin wannan abin da suka yi a nan Gusau shi ne suke yi a waɗancan jihohi. Kuma shi da kanshi ya faɗa cewa ma a jihar Borno sun yi wannan abin ma an taɓa kama su. So kun ga idan har za ka yi a wata jiha a kama ka kuma ka dawo ka ci gaba da yi, to ina ganin cewa wannan ta riga ta zama sana'a gare su, gare ta suke ci, gare su ta suke sha, gare ta suke wata ƙarya, ba su da wata sana'a sai wannan. So shi yasa kuma ba za su iya barin ta ba. To amma dai alhamdulillahi, rundunar 'yan sanda tare da haɗin gwiwa da ainihi Situation Control Room da ke cikin Government House sun taimaka sosai wajen samar da muhimman bayanai wanda ya taimaka su kansu jami'an 'yan sanda suka yi amfani da wannan bayanin na sirri, suka tafi kuma suka kama wannan mutum, wanda wannan ɗan uwan nashi wanda ya ce mu Abdul, shi ya riga kamin ma a zo shi ya riga ya kama shi, shi ya riga ya gudu. Kuma ga yadda muka fahimta, shi Abdul ya riga ya san da cewa an kama wannan ɗan uwan nashi, don haka ya ɓuya ya gudu. Amma duk da haka rundunar 'yan sanda na nan na aiki, tana neman bayanan sirri a kan shi, kuma insha Allahu shi ma za a kama shi. Don an kama shi ne a cikin wata mota ƙirar Masandi wadda ya ce tashi ce. To amma ko ita rundunar 'yan sanda ba ta da tabbas akan halaccinta, kuma ana nan ana gudanar da bincike akan wannan motar da ya ce ya sayo a jihar Kaduna. Saboda haka rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin shi kwamishinan 'yan sanda CP Kolo Yusuf tana amfani da wannan dama ta shawarci jama'a cewa to mutane su yi hattara, irin waɗannan miyagun mutane suna nan a ko'ina. Mutane su yi hattara, su kula duk inda za su yi wata hulɗa ta kuɗi, su san da cewa to miyagun mutane suna nan tare da su, suna kallon dukkan hulɗar da suke yi. Saboda haka su yi hattara in za a yi wata hulɗa ta kuɗi. Sannan idan an ga ijiyar da ba a yarda da ita ba, a yi ƙoƙari a kawo rahoto wa jami'an 'yan sanda domin a ɗauki matakai waɗanda ya kamata. So waɗannan dai su ne kuɗin da aka samu daga gare shi, kuma ainihi su ne kuɗin da ainihi suka yi amfani, suka sato a cikin wannan motar. Domin ita wannan motar sun yi amfani da wannan ƙarfen da kuke gani. Kun gani? Wannan ƙarfen ne suka yi amfani da shi, aka ainihi fasa wannan motar da ƙarfi, aka buɗe kuma aka ɗauki waɗannan kuɗaɗen. Kuma ma bayan wannan kuɗaɗen akwai laptop da shi wannan bawan Allah, sannan akwai ID card na wurin da yake aiki. Saboda haka case ana nan ana bincike, kuma da an ƙare Za a gurfanar da su a gaban kuliya domin su ainihi girbi abin da suka shuka.
Usman Ibrahim.
Shekarar ka nawa?
39.
Kai ɗan ina ne?
Idan Zamfara ne.
A ina Zamfara?
Tudun Wada.
Tana Gusau?
Mm.
To yanzu ga shi 'yan sanda sun kamo ka.
Mm.
Me ya faru 'yan sanda sun ka kama ka?
Wanda ya faru, muna harkan kuɗi ne.
Kai bayani suna
Muna harkan kuɗi ne.
Da me ya faru sun ka kama ka? Wani laifi kai 'yan sanda sun ka kama ka?
Da ni da Abdul. Mun je mun fasa mota ne, mun ɗauki kuɗi 3,370,000.
To ai mutane suna son su sani ya aka yi kun ka fasa mota.
Daga wurin banki muka biyo shi.
Kuka biyo?
Wurin banki.
Eh.
Muka biyo shi.
Wani banki?
Eh, Stanbic.
To, kuka biyo shi mai mota?
Eh.
Zuwa ina?
Zuwa ofis ɗin shi.
To bayan nan fa?
Eh?
Bayan nan?
Bayan nan sai muka biyo wajen masallaci.
To.
To na ya aje mota, sai abokina Abdul sai ya fasa gilas ɗin motan, sai ya ɗauko kuɗin. To ni ban iya wannan abun nan, ni ina matsayin direba ne.
Direban me?
Direban in ya zan faka mota, in zai je ya ɗauko kuɗi ya ga faɗa mota, sai ya tafi.
Ya kamata ka faɗa wa mutane gaskiya.
Gaskiya ne nake gaya maka, ba zan gaya maka ƙarya ba.
Duk abin da ka san akwai duk bayanin da ka yi mana.
Eh, gaskiya ne.
Ka gane?
Eh.
Akwai bayanan da ka yi mana.
Eh.
So shi muke son ka yi ma mutane gaskiya, ka faɗa mutane gaskiya su san abin da ya faru.
Ai abin da ya faru kenan.
To.
Abin da ya faru kenan, ranka ne, ba zan yi ƙarya ba.
Ok, to. To na ji. Da ina da ina bayan abin da kuka yi a nan jihar Zamfara, a nan Gusau, da ina da ina kuka aikata irin wannan abubuwa?
Ni nan Gusau ban taɓa yi ba, wannan ne na farko.
To.
Sai Maiduguri mun je mu yi a
Wagga sana'ar da ka sa kanka ka shiga, akan wani dalili?
Rashin bani da shi ne.
Shi a dalilin kawai? Ai akwai sana'o'i da yawa, akwai noma, akwai kasuwanci, akwai ayyuka dai suna nan da yawa wanda za ka iya tafiya ka yi amfani da aikin ƙarfi ka yi domin ka biya ma kanka buƙatu. To kawai haka kawai ka ga dama ka shiga wannan al'amari?
Ina sana'a ne aka biyo ni bashi. Sai wani abokina Ina sana'a ne abokina, sai aka biyo ni bashi.
Ka ɗaga fuskanka mutane su
Sai wani abokina Abdul.